وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه والله أحق أن تخشاه. فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين في أزواجهم أدعيائهم إذا قضوا منهن وطرا، وكان أمر الله مفعولا. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له، سنة الله في الذين خلوا من قبل، وكان أمر الله قدرا مقدورا.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام.
Yau Lahadi, 12 ga Ramadan, hijira ta 1447, ya dace da 1 ga watan uku shekara ta 2026. Muna cikin tafsirin suratu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, aya ta 7. Kuma za mu ci gaba da bayani game da ita wannan aya. Bayanin na yau ya shafi dalilin rashin nasara a yaƙi, dalilin da ya sa musulmi bai samun nasara a yaƙinsa. Za mu sake karanta ayan: ya ayyuhal ladina amanu in
يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, in tansurullaha, idan kun taimaki Allah, yansurkum, Allah zai taimake ku. Akwai wasu abubuwa guda uku waɗanda ya zama dole mu sani. Allah ya yi alkawari zai ba da taimako ga musulmi a yaƙi. Kuma akwai abubuwa guda uku, malamai sun mana matashiya a kansu. Waɗannan abubuwa guda uku suna zama akasi, suna zama dalilin da ya sa musulmi bai ganin taimako, bai ganin taimakon Allah subhanahu wa ta'ala a lokacin da ake yaƙi. Waɗannan dalilai guda uku sun zo a littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya da ake kira Ighathatul Lahfan, Kitabu Ighathatul Lahfan, yana juzu'i na 2, shafi na 176. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce fa bayyana subhanahu fi kitabihi.
Idan ka dubi Alƙur'ani za ka ga irin bayanin da Allah Maɗaukaki ya yi game da yanda ake samun taimakonsa. Akwai abubuwa guda uku waɗanda suke faruwa, kuma duka bayaninsu ya zo a cikin Alƙur'ani dukkansu. Yake cewa Allah ya bayyana dalilai na waɗannan abubuwan guda uku. Fa'iza jama'ta bainaha, idan da za ka dubi Alƙur'ani in ka cicciro dalilan, ta bayyana laka haƙiƙatul amri. Da ka ciro dalilan shikenan haƙiƙanin al'amarin zai bayyana gare ka. Za ka ga dalilin da ya sa musulmai za a gwabza yaƙi da kafirai amma ba nasara. In ka dubi Alƙur'ani za ka gani. Ya ce gaba ɗaya abubuwan ba sa wuce dalilai guda uku. Ya ce al-muqamul awwal, abu na farko dai wato shine Allah subhanahu wa ta'ala ya mana umarni mu riƙa kulawa da kyakkyawan aiki, wanda shine taimakon Allah ɗin. In tansurullaha shine a kiyaye duk umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ba da misali da aya ta 10 ta suratu Fatir, man kana yuridu al-izzata fa innal izzata lillahi falillahi al-izzatu jami'a. Wanda yake neman wata ɗaukaka, to ɗaukakar gaba ɗaya ta Allah ce. Sai Allah ya ce ilaihi yas'adul kalimu tayyib, kyakkyawar magana tana isa ga Allah, wal amalu salihu yarfa'uhu, amma aikin ƙwarai yake daga wannan magana. To ya ce in kana man yuridul izzata, idan ma akwai wanda ke son wata ɗaukaka, falyatlubuha bi ta'ati Allah. Abinda Allah yake cewa ba za ka samu wannan ɗaukaka ba sai ta hanyar biyayya ga Allah. Biyayya ga Allah da za ka yi kuwa, ya ce wal amalu salih min al kalimi tayyib wal amali salih, magana ka ta zama mai kyau, aikin ka ya zama na ƙwarai. Fa haza fil maqamil awwal, to wannan shine matsayi na farko. Don haka idan musulmi yana buƙatar taimakon Allah, ba ma a yaƙi kadai ba, abu na farko shine ya kiyaye aikinsa, kamar yadda Allah yake faɗa, ilaihi yas'adul kalimu tayyib wal amalu salihu yarfa'u. Wannan shine matakin farko. Ƙa'ida ne musulmi ya zamanto yana kulawa da kyakkyawan aiki. Wannan shine ma'anar taimakon Allah, kuma shi ya dace da maganar Annabi ga Abdullah bin Abbas, ya gulam ihfazillah, ka tsara Allah shine wato ka kiyaye dokokin Allah. Duk wanda ke da buƙata wurin Allah to dole ya kiyaye dokar Allah. Sai ce na biyu, al-maqamus sani, abu na biyu da ya kamata mu sani game da samun taimakon Allah shine muna laifi. Wannan ya zo ta bayanin Sheikh Abdulaziz bin Baz, wanda ya ba da misali akan laifuka da ɗan adam yake aikatawa. Tunda in ka dubi Alƙur'ani zaka gani, misali a suratul Shura aya ta 30, wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Duk wata musiba da ta same ku saboda abin da hannuwanku suka aikata ne. To idan aka tsaya a yaƙi ba a yi nasara ba, ai musiba ne. Wato ashe abin da Allah yake nufi, idan muka tsaya a yaƙi ba mu yi nasara ba, abin da Allah yake cewa dalilin abin da muka aikata da hannuwanmu ne. Wato da yawa za ka samu musulmai sun yaƙi da kafirai, abin da ya sa musulman ba su yi nasara ba saboda sun saba ma Allah ko sun saba wa Annabi Muhammad. Kuma idan muka duba tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hatta yaƙin Uhud abin da ya auku kenan, wanda manzon Allah yana da rai lokacin da sahabbai suka saba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai zama sakamakon yaƙin bai yi daɗi ba. Kaga ya gwada cewar abin da suka aikata shi ya kawo wannan rashin nasara. Kuma Allah ya faɗa a suratu Ali Imran, duk abin da ya same ku da sanin Allah kuma dalilin abin da kuka aikata ne. To sannan zai zama ishara ga masu hankali nan gaba su kiyaye waɗannan abubuwan da ke iya hana samun nasara idan an tsaya za a yaƙi. Wannan misali guda ne wanda Abdulaziz bin Baz ya yi bayanin sa a littafin Majmu'u Fatawa wa Maqalatihi a mujallar na 4 shafi na 370. Sau da yawa za ka samu idan mutane suka yi yaƙi ba su yi nasara ba. Me yasa? To abin da Ibn Qayyim Jawziya yake faɗa, ya ce in ka dubi al-maqamus sani, dalilin zunubin da suka aikata ne, wanda shi da kansa Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin Alqur'ani misalai da yawa. Kuma kamar a suratul Shura har yanzu aya ta 48, Allah ya ce wa inna idza azaqna al-insana minna rahmatan fariha biha. Dan adam idan mun bashi wata rahama sai ya yi ta murna.
Dan adam yana jin daɗi ya samu dukiya, ya samu muƙami, ya samu biyan buƙata. Wa in tusibhum sayyi'atun, idan mummuna ta samu dan adam fa, to kafin ma ya faɗi ya ci gaba da bayani, sai Allah ya ce bima qaddamat aydihim. Kaga a can da yake magana idan kyakkyawa ta samu dan adam yana farin ciki, idan ni'ima ta same ka sai kai murna, kaga ba a ce dalilin abin da kai ba. Amma da Allah ya tashi magana akan wa in tusibhum sayyi'atun, sai Allah ya ce bima qaddamat aydihim. Idan mummuna ya sami musulmi, sai Allah ya ce ai to a dalilin abin da hannunsa ya aikata ne. Duk da haka idza hum yaqnatuna, sai ga haka ne, fa innal insana abin nan, wa in tusibhum sayyi'atun bima qaddamat aydihim fa innal insana kafur. Sai ga dan adam ya zama mai butulci. A wannan ayar kenan. A suratul Rum aya ta 36 ya ce wa idza azaqna an-nasa rahmatan farihu biha. Idan mun dandana wa mutane wata rahama suna farin ciki. Duk sa'ilin da dan adam ya samu ni'ima sai ya ta murna. Wa in tusibuhum sayyi'atun bima qaddamat aydihim. Kaga kamar wancan suratul Shura, a suratul Shura wa in tusibuhum sayyi'atun bima qaddamat, da zaran mutum ya samu akasin abin da yake so sai da aka ya butulce ma Allah. Sannan a suratul Rum kuma Allah ya ce wa in tusibuhum sayyi'atun bima qaddamat aydihim, ya ce bima qaddamat aydihim, sai ya ce idahum yaqnatun. Idan wata musiba ta samu dan adam sai ya yanke tsammani, sai ya yanke tsammanin zai samu sauƙi a wurin Allah, ya yanke tsammanin rahamarsa, ya yanke tsammanin gaskiyar musulunci. Sau da yawa zaka ga idan musulmi ya gwabza yaƙi da kafiri sai kafirin ya yi nasara, wannan sai ya sa shakka a zuciyar munafiki, sai munafiki ya riƙa tunanin rai. Ibn Qayyim Jawziya yake ba sa wuce dalilai guda uku ɗin nan, dalilai guda uku ɗin nan. Na ɗaya ya bayyana mana na ɗaya, na ce na biyu saboda laifuka da muka aikata. Don haka yasa in ka dubi waɗannan ayoyi duka, Allah idan ya faɗi mummuna sai ce bima qaddamat aydihi, saboda abin da mutane suka aikata da hannuwansu. To haka nan kuma a suratul Nisa'i, ma asabaka min hasanatin fa min Allah. Idan abu mai kyau ya zo maka to ka sani daga Allah ne. Wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsika. Idan mummuna ya same ka, ka sani a dalilin abin da ranka ya aikata ne. Sai Allah ya ce wa arsalnaka lin-nasi rasulan wa kafa billahi shahida. Waɗannan misalai ne na ayoyi da Ibn Qayyim ya dinga ba mu a cikin Alqur'ani, tun daga suratul Shura, suratul Rum, suratul Nisa'i, misalai da Allah ya ta bayarwa. Idan wani abu mara kyau ya same mu, sai Allah ya ce saboda abin da muka aikata ne. Wato da za mu dawo mu dubi laifukan mu, mu yi gyara, to ba shakka idan aka sake haɗuwa a yaƙi sai Allah ya ba mu nasara. Kuma wannan shi ya auku a zamanin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abin da ya auku kenan a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka yasa bayan yaƙin Uhud sahabbai sun ɗauki darasi, daga nan kafirai ba sake samun nasara ba. Tun da aka yi faɗan yaƙin Uhud, Allah ya faɗa wa mu'minai cewa rashin nasaran ku saboda laifi da kuka yi ne. Sahabbai suka ce to in dai ko laifi ne, insha Allah za mu toshe wannan gibi. Daga nan ba sake samun nasara akan sahabban manzon Allah ba har annabi ya bar duniya, ba sake samu ba. To don haka idan muka ga rashin nasara sai mu dubi ayyukanmu. Wannan shine abin da Ibn Qayyim Jawziya yake faɗa. Wa hadha amrullahi subhanahu wa rasulahu. Wannan umarni ne da Allah yake wa manzonsa wal mu'minin da kuma sahabbansa. Menene umarnin? Bittiba'i ma anzala ilaihim, su bi abin da ya saukar musu. Kaga shine matakin farko, su bi abin da ya saukar musu. Idan kana da buƙata wurin Allah, ka zama mai biyayya ga Allah. Shi yasa ya kawo wancan aya ta surat Fatir, man kana yuridu al-izzata falillahi al-izzatu jami'a. Wanda yake son ɗaukaka, to ai ɗaukaka tana wurin Allah. Sai Allah ya gaya mana yadda ake samun ta. Ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal amalu salihu yarfa'uhu. Kaga ya gwada ka gyara maganar ka, ka gyara aikinka. Ashe idan kana da buƙata, a matakin farko gyara aikinka. Don in misali za a zauna, za a tsaya a yaƙi tsakanin musulmi da kafiri, me zai sa Allah ya ba da nasara ga musulmai? Ai saboda suna biyayya gare shi ne. Amma idan ya zama da kafirin da musulmin duk masu saɓon shi ne, to ba sai Allah ya ƙyale su kawai ba? Wanda ya nasara kuma shine Don haka don dukkan su babu wanda Allah yake so. Shi yasa sai Allah ya ƙyale azzalimi ya hori azzalimi. Wannan abin da Alkur'ani ya nuna mana kenan. Idan ya zama mutane biyu suna faɗa da juna, ɗayansu baya bin Allah da manzonsa, to babu shakka azaba ce Allah yake ma juna, yake musu da junansu. Allah yana ma wannan musulmin azaba ne da wannan kafirin. Domin ka'ida ita ce ka zama mai biyayya ga Allah, ka gyara maganarka, ka gyara aikinka. Na biyu, idan baka yi nasaran ba, Ibn Qayyim Jawziya ya ce to ba shakka ka dubi aikinka, domin alƙawarin Allah ne, in tansurullaha yansurkum, in dai kun taimaki Allah zai taimaki. To ya aka yi aka tsaya yaki baka samu nasara ba? Sai Ibn Qayyim Jawziya ya ce to ka dubi aikinka, akwai gyara. Duk inda aka yi akwai gyara. Yace wa amara wa huwa al-muqaddimatul ula. A matakin farko ka zama mai gyara aikinka, ka gyara maganganunka, ka gyara ayyukanka. Na biyu shine ka zama mai biyayya ga Allah. Yace huwa al-muqaddimatu saniya, ka zama mai biyayya ga Allah. Biyayya ga Allah, to idan ka tsaya za ku yi yaƙi, a nan ba za ka iya sanin kai mai biyayya ga Allah ba, ba za ka iya sani ba, ko ba za ka iya tabbatar da za ka yi nasaran ko ba za ka yi ba, saboda baka san matsayinka a wurin Allah ba. To tun da baka san matsayinka ba, me ya kamata ka yi? Istighfari. Saboda ba mamaki kana da laifuka, in ka tsaya yaƙi da wannan kafirin Allah zai ƙyale ka, saboda kafirin ya hore ka. Don me? Saboda kana da zunubi. Shi yasa ya ce wannan shine al-maqamus salis. Don haka ba abin da kake buƙata banda istighfari. Yace wa amara bil istighfar, saboda haka zaka yi, sai Allah ya umarni da istighfari wa sabri da kuma haƙuri. Li'anna al-abda la budda an yahsula lahu naw'u taqsirin, saboda komai kyan aikinka dole a samu gazawa a tare da kai, dole ne, kuma gaskiya ne. Duk inda musulmi ya kai ga zama na ƙwarai, komai darajar imaninka sai an samu ka gaza. Saboda haka yasa kaga annabawa idan an tsaya yaki suna neman gafaran Allah, sai ta neman gafaran Allah. Saboda me? Ba mamaki a dalilin zunubin su Allah ya ki ba su nasara, amma idan suka nemi gafaransa kaga an gama. Shi dama duk mutumin da yake da laifi, da zaran ya nemi gafaran Allah to bai zaune laifi ba a wurin Allah, kaga ya zama masoyin Allah. To a nan sai ya ce wa sawfa yuziluhu bil istighfari. Duk raunin da kake da shi, duk kuskuren da aka samu tare da kai, zunubin da kake da shi, idan za a yi yaƙi ka bar duk wani abin da kake roƙon Allah ka koma neman gafara kur. Idan ka nemi gafaran Allah to duk kurakuran ka Allah zai yafe ma, ko da kuwa a cikin kuskuren akwai shirka, babu shakka Allah zai gafarta maka, saboda Allah yana gafarta wa mutum laifi in dai ya tuba kafin ya mutu. Yace wala budda fi intizaril wa'di min as-sabr, jiran alƙawarin Allah, tunda alƙawarin Allah ne, in tansurullaha yansurkum, in kun taimaki Allah zai taimake ku. To jiran Allah kuwa, jiran alƙawarin Allah kuwa yana buƙatar mene? Hakuri. Sai ka yi haƙuri, saboda bayan da kake so Allah zai baka ba, sai ka haɗa. Yace fal istighfaru, shi istighfari ta dalilin sa ne tatimmu ta'atu, biyayyarka ta cika. Dan in babu istighfari biyayyarka ba ta taɓa cika ba, ko da kuwa ka kai darajar waliyin Allah, saboda dan adam baya rabuwa da laifi. Wannan ka'ida ne. Kuma Abdulaziz bin Baz ya faɗa a littafin shi ma, ya ce fal galibu alal insani at-taqsiru. Galibi in ka dubi halin dan adam, ka tara halayen mutane, zaka gane galibin mutane gazawa ta fi yawa a tare da su. Wa adamul qiyam bil wajibi, gazawa sannan kuma ba a kulawa da wajibi. Don duk wani dan adam da ka samu sai kaga akwai ta inda yake da kuskure. Fama asabahu fa huwa bisababi dhunubihi. Don haka idan ma kaga akasi to ba shakka saboda laifinka ne. Sai Ibnu Qayyim Jawziya ya ce idan kai istighfari, da zaran kayi istighfari tatimmu ta'atu, gaba ɗaya a gurin Allah kai mutum ne kamili, babu maganar na ƙasa. Saboda dama duk wanda ya nemi gafaran Allah to kamili ne, saboda ya yarda shi mara mai laifi ne. Don haka in ya ce Allah ya gafarta masa, sai a rubuta wani ya samu kamala. To tun da ka samu kamala, kaga dalilin nasaran Allah ya samu. Shi yasa babu yadda za a yi annabawa da sahabbai su tsaya yaƙi ba tare da suna istighfari ba, domin istighfarin nan shi yake cika maka matsayinka na mai biyayya ga Allah.
Subhanahu wa ta'ala. Na ɗaya kenan. Sai Ibn Qayyim Jawziya ya ce na biyu fa, wa bisabri, kai haƙuri. Kar ka ɗauka don yaƙi a farkon sa an fara samun galaba, kar ka ɗauka Allah ya watsar da kai. A'a, kuma ko da an gama yaƙin baka yi nasara ba, kar ka ɗauka Allah ya watsar da kai. Ya ce kai haƙuri. Dalili kuwa sai da haƙuri ake samun yaƙini. Sai ka yi haƙuri kafin nan yaƙini zai tabbata. Wannan yaƙinin domin Allah yana jaraba bayinsa. Me yasa Allah yake jarabta bayi? Ko da kai na ƙwarai ne, sai Allah ya ba da nasara ga kafiri. Saboda me? Saboda Allah yana so ya daga darajar ka a gidan aljanna. Kaga kenan ya tabbata cewa Allah yana hana ka nasara saboda zunubinka. Na biyu, Allah yana hana ka nasara saboda wani abu da shi Allah ya yarda da shi ka samu fiye da wannan nasara da kai kake nema. To kaga abubuwa guda biyu kenan. Don abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar shi ne, duk mutumin da yayi ma Allah laifi, sai Allah ya hore shi daga duniyan nan. Duk wanda ya laifi, kamar da ya faɗa suratul Nisa aya ta 123, laysa bi amaniyikum wala amani ahli kitabi, man ya'mal su'an yujza bihi. Duk wanda yayi mummuna sai an saka mar da wannan mummuna, wala yajid lahu min dunillahi waliyan wala nasira. Don haka idan baka ga nasara ba cikin al'amuranka, sai ka waiwaya ka kama neman gafaran Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma ko da a ce baka ga nasaran ba, to kai fatan abin da ya sa nasarar ba ta samu ba. Da farko dai sai ka duba aikinka idan ya cika, kamar da Ibnu Qayyim Jawziya ya faɗa. Don in baka samu nasara ba, ka waiwaya ka dubi ayyukanka, sai ka ga ayyukanka da kamala, to wannan ibtila'i ne saboda Allah ya ƙara maka daraja. Kuma za ka samu wannan rashin nasaran, in ka duba da kyau za ka ga nasara ce gare ka. Kamar yaƙin Uhudu ne, idan mutum ya dube shi sai ce a kafirai sun yi nasara, amma in ya dubi zahiri haƙiƙanin sakamakon, sai ya ga ai nasara ce ga manzon Allah, nasara ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Duk da wahalar da aka sha, kafirai dai ba samu galaba akan musulman ba. Duk da wahalar da aka sha, ya zamanto kafiran sun juya baya sun yi tafiyar su. Kaga ba a cewa wannan yaƙi ƙarshen ta dai kafirai sun yi galaba a kai. Shi yasa Allah yake cewa ma asabakum yawmal taqal jama'ani, ranar da aka gwabza yaƙin nan, kar ku ɗauka Allah bai sani ba, fa bi iznillahi, da sanin Allah ne. Me ya ce a gaba? Kuma saboda Allah yayi jarabawa ga masu imani, a san na ƙwarai, a san na banza. Kuma a dalilin haka ne Allah zai gafarta muku laifuka, ya ɗaga darajar wasu saboda sun yi mutuwar shahada. Saboda haka shi musulmi idan bai ga nasara ba a cikin al'amarinsa, ba ma a yaƙi ba, duk abin da kake nema a wurin Allah kayi kayi baka samu ba, matakin farko shine ka waiga ka dubi aikinka. Wannan abin da Alqur'ani ya faɗa kenan. Mun karanta ayoyi suratul Ma'ida, abin da Allah ya tabbatar ne, man yatawalla Allah wa rasulahu wal mu'minin, duk wanda ya riƙe Allah, ya riƙe manzo, wallazina amanu, ya riƙe waɗanda suka yi imani, fa inna hizballahi humul ghalibuna. Ka'ida ne, rundunar Allah ita ce mai nasara. Kaga abin da Allah ya faɗa kenan. In ka nemi taimakonsa, ka ba da kai, ka ba da haɗin kai ga sunnar Manzon Allah, ka haɗa kai da masu imani, to Allah ya tabbatar fa inna hizballahi humul ghalibuna, rundunar Allah ita ce mai nasara. To idan baka samu ba fa, sai mu koma suratul Fatir. Ba mamaki ayyukan mu akwai gyara. Kar mu manta, duk sa'ilin da muke neman wani abu wurin Allah, to fa sai mun gyara ayyukan mu, sai mun ƙara inganta ayyukan mu. Shi yasa babu mutane kamar sahabban manzon Allah, babu mutane kamar su. Don haka yasa nasarar su tafi nasarar kowane musulmi a tarihin musulunci. Ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal amalu salih yarfa'u. An kai kana da buƙata wurin Allah, kayi addu'a babu nasara, ka duba aikinka. Mai Allah ya ce a suratul Rum, zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nasi. Ai duk musibar da kaga ta auku a duniya, saboda abin da hannuwan mutane suka yi ne. Sai Allah ya ce li yudhiqahum ba'd allazi amilu, saboda dai ya ɗanɗana musu sakamakon kaɗan na abin da suka aikata, la Allahu yarji'una, ko sa dawo. Kaga kenan inda za a tsaya yaƙi tsakanin musulmi da kafiri, idan ba a yi nasara ba, me ya kamata mu yi? Na ɗaya, mu dubi ayyukanmu. Anya ayyukanmu sun dace da umarnin Allah? Tsakaninka da Allah akwai gyara ko babu?
Idan babu gyara, sai ka dawo tsakaninka da sunnar Manzon Allah. Anya kana riko da sunnar annabi? Idan baka riko da sunnar annabi dan yaki ya zama to kafiri yayi nasara kanka, wannan ai ba abin mamaki ba ne. Dama Allah ya faɗa yakan ɗora azalimi akan azalimi. Sannan idan ma kana riko da, kana bin umarnin Allah, kana riko da wannan abubuwa uku, wa man yatawalla Allah wa rasulahu wal ladina amanu, Allah sai ya tabbatar mana fa inna hizballahi humul ghalibuna. Allah ya ce rundunarsa wallahi ita ce za ta yi nasara. Don haka in dai kaga babu nasara, Ibn Qayyim Jawziya ya ce matakin farko dubi aikinka. Idan ka dubi aikin sai kaga gaba ɗaya baka ga wani abu mara kyau ba, to sai Ibn Qayyim Jawziya ya ce kai haƙuri, Allah ya amsa maka amma lokacin ne bai yi ba. Kuma wannan ba rashin nasara ba ne, kai ne baka iya ganewa ba, amma inda zaka duba da kyau zaka gane nasarar ma tana wurin ka. Saboda sau da yawa mu muna duba abu ne da ido na zahiri, shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala nasararsa ba lalle ba ne ta zama a zahiri. Nasarar Allah takan zama a baɗi, nasarar Allah tana zuwa a ɓoye. Saboda haka idan baka yi nasara ba, duk da addu'a da kai ta yi, sai zama baka cimma buƙatar ka ba, ka duba da kyau zaka ga babu shakka akwai wata ijaba da Allah ya amsa maka, amma ya ɓoye ta sai mai basira yake iya ganewa. Saboda haka yasa annabi yake cewa babu wani musulmi da zai yi addu'a face Allah ya karɓa. Duk duniya, duk inda musulmi ya roki Allah, Allah ya karɓa, amma ba kowa ke ganewa ba. Wani yana nan yana cewa wai shi har yanzu dai Allah bai karɓa addu'arsa ba. Kuma manzon Allah ya ce in dai kai musulmi ne, in ka roki Allah to Allah ya karɓa. Ya karɓa, amma ta inda ya biya ma bukatan ba lalle ba ne ka iya ganewa. Wani yana ganewa saboda ƙarfin basirar da Allah ya bashi, wani kuma ba zai iya ganewa ba saboda Allah ya ɓoye ijabar, an batta a lahira ba a duniya ba ne. Wannan ya inganta daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yasa Ibnu Qayyim da ya ce idan dai tsakaninka da Allah babu damuwa, baka aikata laifi, ya ce to sai ka yi aiki na biyu, shine jiran lokaci. Ka riga ka roƙi Allah, ka jira kuma cika alƙawarin Allah subhanahu wa ta'ala, tunda Allah da ya yi alƙawari, in tansurullaha yansurkum, muddin kun taimake shi zai taimake ku. To sai ya ce na farko ka yawaita istighfari, dan ko da hankalinka bai kai ka ga laifin da kake ma Allah ba, akwai laifi, ba mamaki kana laifin baka sani ba. Kuma in ka lura, Allah ya yi umarni hatta ga annabi Muhammad ya yi istighfari. Saboda ka istighfari bai tsaya ga mai laifi ba, istighfari ibada ne. Yace fa bil istighfari tatimmu ta'a, cikakken biyayya da zaka yi ma Allah sai ya hada da istighfari. Idan babu istighfari, ibadarka na kasasshiya ce. Na biyu, haƙuri dole sai ka yi, wanda haƙurin shi yake tabbatar da ƙarfin imani. Bisabri yatimmu yaqinu bil wa'di. Sai ya zama kana da haƙuri kafin nan za a ce wani mai yarda ne da alƙawarin Allah. Dole sai ka yi haƙuri. Yarda da alƙawarin Allah ko ya shafi imani. Saboda kai sa yana daga alamomin yaƙini. Babu mutumin da zaka samu mai haƙuri ne face ka samu mai imani ne mai yawa. Gwargwadon yawan imaninka, gwargwadon haƙurin da kake da shi game da hukuncin Allah subhanahu wataala. Don haka akwai dalilai waɗanda za su iya sa a yaƙin musulmi bai ga nasara ba, saboda waɗannan dalilai da muka karanta, wanda kuma kamar yadda muka ce za ka gani a littafin malaman sunna daban-daban, amma dai babban malami da ya yi magana a kai mai gamsarwa da hujjoji, wallahi babu kamar Ibn Qayyim Jawziya a littafin Igasatul Lahfan. Za ka ga bayanin nan da mujallar na biyu shafi na 176. To idan mun lura, shi musulmi yana da alkawarin Allah, in tansurullaha yansurkum, in dai kun taimaki addinin Allah, Allah zai taimaka muku. Saboda haka Allah yana taimakawa musulmi ta hanyoyi daban-daban. Amma kafirai fa, me Allah ya ce mana?
والذين كفروا فتعسا لهم وأضل أعمالهم.
Allah ya ce walladina kafaru, amma waɗanda suka kafurce, su babu wannan alkawari na Allah a gurin su. Babu alkawarin wai taimako Allah zai ba su taimako, babu. Idan ma kaga wani taimako nasara da kafiri yake samu, ba wai taimako ne wanda Allah yake masa ba. Allah yana amfani da azzalimi ne yayi maganin azzalimi, amma ba wai yana son ɗayan su ba ne, ba wai yana son ɗayan su ba ne. Saboda wannan aya, wallazina kafaru, Idan ka dubi tafsirin al-Imam Tabari, al-Imam Tabari ya ɗauko fasaran al-Imam Qatada, wanda babban tabi'i ne daga cikin tabi'ai, ya ce wa haza hukumullahi jalla jalaluhu fi jami'i man kafara bihi. Duk wanda ya kafurce ma Allah min ajnasil umam, daga kowane jinsi na al'ummi, saboda ka ɗauka ba Yahude, Nasara, kafiri mai bautan gunki da mai bautan wuta da mai bautan rana, duk wani kafiri gaba ɗaya, babu wanda Allah yake bashi nasara. Babu wanda Allah yake bashi nasara. Kaga kai kana gani ai Allah shi yake ba nasara, kafirai suna cin galaba a yaƙi, wannan ba nasara ba ne. Allah ya ce ba nasara ba ne, fata'sal lahum, tuntsirewa ne gare su. Wato kaga zaka ɗauka Allah ya ba mu kafiri nasara, Allah ya ce a'a, ya tuntsire ne, bai yi nasara ba. Wato zaka ji kaman al'amarin mai dorewa ne, alhali kuma ba zai dore ba. Amma in ka dubi nasarar da Allah ya ba musulmai, wallahi tarihi ya tabbatar, tarihi ya tabbatar, saboda in wurare da dama, ƙasar Spain, ƙasar Afirka, ƙasashen da suke nahiyar Afirka da ƙasashe da dama wanda ya shafi nahiyar Turai da gabacin duniya, duk inda musulunci ya je, da yake wannan taimakon Allah ne, har yau ba a ƙwace shi ba. Har yau ba a ƙwace wannan yankin ba. Na muka yau ta Rasha ta samu nasara, ka sa ido ka gani, shekara ɗaya, biyu, uku, sai ga nasarar ya tuntsire, babu shi. In ka ce Amurka ne, babu abin da yake dawwama game da nasarar da Allah ya ba Amurka. Har ma wani yake cewa Amurka ba ta taɓa cin nasara a yaƙi ba, kuma gaskiya ne. Ka dubi yaƙe-yaƙen da ba nasara ba ce, Allah ya tuntsarar da shi ne, ya daɗa faɗuwa ne, ba ɗaukaka ba ce. Amma idan musulunci ne Allah ya ba wa nasara, wallahi har tashin kiyama wannan nasarar ba a kau da shi. Yau ko za ka ba da misali da ma zamanin Shehu Usman, Allah ya mishi rahama, iyakoki da ya kai musulunci, shin tashi nasara ba? Ya ce fata'asal lahum, tuntsirewa ne gare su. Me ake nufi da at-ta'asu? Dan ka dubi kalmar da Allah ya amfani da ita ana, wallazina kafaru fata'asal lahum. Farisa a littafin Mu'jam Maqayisul Lugha da yana mujallar na farko, shafi na 348, ya ce asali Ibn Farisa, wanda babban masanin harshen Larabci ne, ya ce asali da Larabci idan aka ce ta'isa wa huwa alkabbu. Idan an ce ta'isa da Larabci, wato kayi tuntuɓe ka faɗi, shi ne ta'isa. Wannan bayani kenan. Kuma in ka dubi an-nihayatu fi garib al-hadith wal asar na Ibn al-Asir a juz'i na farkon shafin 190, malamin ya ce yuqalu ta'isa ya ta'asu idza athara wal kabba wan kabba li wajhihi. Da Larabci ana cewa ta'isa idan mutum ya tuntuɓe, da ya tuntuɓe sai ya kife, sai ya faɗa kan fuskar shi. To da Larabci sai a ce ta'isa. To Annabi ya yi amfani da wannan kalman wanda ba shakka ya tabbata a cikin hadisi ingantacce, yana Sahihul Bukhari, babu ma yutaqa min fitnatil mali. Shi yasa Imam Bukhari ya babi akai ga dalilin da yasa ake tsoron fitinan dukiya. Yace ga dalili da yasa mutanen ƙwarai suke tsoron fitinar dukiya. Allah ka raba mu da wannan fitina. Wanda shine ya kawo hadisi na 2886, ya kawo shi kuma babul hirasati fil ghazwi, babul hirasati fil ghazwi. To hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta isa abdud dinari, ta isa abdud dinari wa ta isa abdud dirhami. Kaji abin da manzon Allah ya faɗa, ta isa abdud dinari wa ta isa abdud dirhami. Bawan azurfa yayi tuntube, bawan zinare yayi tuntube. Yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kenan. Don haka wannan kalmar da Annabi ya faɗa shine Ibn al-Asir ya ce wa huwa du'a'un alaihi bil halaki. Wato abin da Annabi yake nufi, duk mutumin da ya maida dukiya abin bauta, to wannan mutumin ya tuntsire, ya kife. Wato abin da Annabi yake nufi ya halaka, du'a'un alaihi bil halaki. Wato shi yasa Annabi ya ce ta isa abdud dinari, ta isa abdud dirhami. Duk wanda ke bautan kuɗi, wannan mutumin ya halaka. Wato halakar ma ba ta daɗewa ba. Sai Annabi ke nuna ai kamar kana tafiya da mutum ne sai ya tuntuɓe ya faɗi, wato halakar nan take ne. To haka Allah ya yi amfani da wannan kalma ta wajen bayanin Nasaran da kafiri zai iya ganin kamar ya samu, Allah ya ce babu nasara daga wurin Allah makafiri. Duk sa'ilin da kafiri ya tsaya faɗa, in ma da musulmi ko da wani, to abin da Allah ya masa alkawari shine tuntsirewa. Shi yasa Ibn Hajar a littafin Fathul Bari, zaka gani a mujallal na 11, shafi na 258, ya ce kamar yanda aka samu saɓani ta gefen malaman tafsiri, da aka ce ta'asa da Hausa kamar mutum yana nufin ɗanyen aiki kenan, amma da Larabci idan aka ce ta'isa ko ta'asa, na ɗaya idan ka ce saƙaƙa, wane ya faɗi, ka yi daidai. Idan ka ce halaka, wane ya halaka, ka yi daidai. Kamar yadda Ibn al-Anbari yake cewa at-ta'asu ash-sharru, in ka ce sharri ya samu mutum, nan ma ka yi daidai. Shine sai ce to ai misalin wannan aya da ta zo a suratu Muhammad, ya ce nuna cewar galibi sojoji wanda zaka samu hata Amurkawa ne da duk wani soja da kaje a ƙasashen da ake ganin sun ci gaba, to idan suka tafi suka gama yaƙi, in sun dawo gida, cikin kashi 100 na waɗannan sojojin zaka samu mafi yawa ko dai sun samu taɓin hankali ko sun samu wata naƙasa wanda likita ba zai iya gane ta ba. Saboda haka suna cikin wata musiba a rayuwarsu. Duk inda aka ce maka kafirai sun yi yaƙi, to wallahi ka sa ido ƙarshen yaƙin ka dubi, ba wai nasara ba ce. Saboda haka bayan an gama yaƙin, ka dubi sojojin wani hali suka shiga, wallahi za ka dana cewa galibin su ma sun haukace. Galibi sojan kafiri haukacewa yake. Musulmi ne wanda ba mamaki kaga ƙarshen rayuwarsa ta yi kyau, amma kafiri baya tabbata. Allah yake nufi da fata'asal lahum, zaga wani malami ya ce sharri ya tabbata gare su, shine abin da Allah yake nufi da ta'asan. Idan ku an ce sharri ya tabbata gare su, to ba shakka yaƙi baya zama alkhairi ga kafiri, sharri ne ga kafiri. Kuma duk abin da Allah ya faɗa gaskiya ne. Saboda haka yasa in mun sa ido a yanzu ma za mu iya ganin abin da ke tabbata. Wani malamin tafsiri ya ce at-ta'asu al-bu'du. Me ake nufi da fata'asal lahum? Wato Allah ya daɗa nisantar da su daga gare shi. Saboda haka yasa shi kafiri idan ya ci nasara a yaƙi ba kusantar Allah ya yi ba, daɗa nisantar Allah ya yi, saboda tsarin yaƙin nashin ma ai ba daidai ba ne. Don haka yasa wasu malamai suke ɗaukan ma'anar ta'asal lahum yana ɗaukan ma'anar albu'udu, albu'udu minhum, albu'udu lahum min Allah, wato sun daɗa nisantar Allah ne. Dalili saboda abin da Allah ya faɗa aya ta gaba, me ya ce?
ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم.
Allah ya ce zalika saboda, wato abin da yasa Allah ya ce su waɗanda suka kafirce, yaƙi, wato ko nasara ta yaƙi sharri ne gare su. Ya ce zalika dalili bi annahum karihu ma anzalallahu, saboda sun ki abin da Allah ya saukar. Wanda ya ki abin da Allah ya saukar, ya za a yi Allah ya so shi? Allah ne ya aiko, ya saukar da Alqur'ani, ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karantar da Alqur'ani, suka ce ba su yadda ba. Idan suka tsaya yaƙi suka yi nasara, sai ka ce Allah yana son su, ka yi ma Allah ƙarya. Ya za a yi Allah ya so wanda ya kafurce mar? Kaga ba zai yiwu ba ko? Shi yasa Allah ya ce ai in ma kaga nasara gare su, wannan ta'asa ne, wato ba alkhairi ba ne, sharri ne. Yace dalili kuwa zalika bi annahum karihu ma anzalallah, saboda sun ki abin da Allah ya saukar. Tunda sun ki abin da Allah ya saukar, fa ahbata a'malahum, sai Allah ya bata ayyukansu. Duk wani aikin kafiri babu wanda yake da kyau a wurin Allah. To kuma kar mu manta ba kafirai kaɗai ba ne. Don mutumin da zai ji kyamar abin da annabi ya zo da shi, wallahi ko musulmi ne, wallahi ko musulmi ne, Allah zai bata aikinsa. Kaga nan Allah ya ce ya bata ayyukan kafirai saboda me? Saboda bi annahum karihu ma anzalallah. Zalika bi annahum karihu ma anzalallah, saboda sun ki abin da Allah ya saukar. Karka yadda idan ma akwai, saboda ba a rasawa, ka san shedan yana wasa da zukatanmu. Wani lokaci za ga musulmi ne amma ya kyamaci sunnar Manzon Allah. Kuma wallahi ana gaya masa za a karanta hadisi, ai annabi yayi kaza ko ya ce kaza, sai ji ransa baya so, ransa baya son abin da annabi yayi. To idan ma akwai wannan a zuciyarka, ka kama addu'a, saboda wallahi Allah zai bata aikinka. Don mutumin da ya kyamaci abin da Allah ya saukar, wanda mutumin Allah zai bata aikin shi. Wannan sura Ita wannan sura da kake gani ba wuri ɗaya ba ne. Misali, aya ta 28, aya ta 28, Allah ya ce zalika bi annahum ittaba'u ma askhata Allah wa karihu ridwanahu fa ahbata a'malahum. Sun kyamaci, sun bi abin da yake fusatar da Allah, wanda za mu kawo ayan a wannan sura. Bi annahum ittaba'u ma askhata Allah. Su kafirai suna bin abin da yake fusatar da Allah, duk abin da yake sa Allah ya fushi shi suke yi. Wa karihu ridwanahu, sun ƙi yardan Allah, ba sa son abin da Allah ya yarda da shi, suna son abin da yake fusatar da Allah. Ba a kira sunansu ba, an ce saboda suna da wannan hali guda biyu. To sau nawa ake samun musulmi yana da wannan halin? Ka samu ba abin da musulmi yake yi sai bin abin da zai fusatar da Allah. Abin da zai fusatar da Allah shi yake so, sannan kuma duk abin da Allah ya yarda da shi baya so. Me Allah ya ce? Fa ahbata a'malahum, sai ya bata ayyukansu. In ka je aya ta 32 a wannan suran dai har yanzu, nan ma kuma Allah maɗaukaki ya ce innal ladina kafaru wa saddu an sabilillah, waɗanda suka kafirce suke hana mutane su bi hanya, su bi addinin Allah, wa shaqur rasula, suka saba wa manzon Allah. To kaga kenan babu ruwansu da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Min ba'di ma tabayyana lahumul huda, a bayan shari'a ta bayyana gare su, hujja ta tabbata, an gaya maka annabi ya faɗa ko ya aikata, sai ka ce baka yarda ba. Sai Allah ya ce to duk waɗanda ke wannan, lan yadurrullaha shay'an, ba za su cutar da Allah da komai ba. Me ya ce a gaba? Wa sayuhbitu a'malahum, Allah zai bata ayyukansu. Kaga ya gwada maka kafirai gaba ɗaya inda Allah duk yake magana zai bata aikinsu. Saboda me? Saboda suna bin abin da Allah yake fushi da mai aikatawa. Ittaba'u ma askhata Allah wa karihu ridwanahu, ba sa son abin da Allah ya yarda da shi. To shi yasa sai Allah ya bata aikin su. To amma inda zaka koma Suratul A'raf aya ta 147, nan Allah bai ce waɗanda suka kafirce kadai ba. Wallazina kazzabu bi ayatina, waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu, wa liqa'il akhirati, suka ƙaryata haɗuwansu da mu a lahira, habitat a'maluhum, ayyukansu sun ɓaci. Hal yujzauna illa ma kanu ya'malun, ai ba a saka musu face abin da dama, wato dalilin abin da suka aikata shine sakamakon dalilin hakan. Kaga kenan mutum abin da ya shi yake jawo masa sakayya wurin Allah. In kayi mai kyau ka samu yardansa, in kayi mara kyau ka samu fushin Allah subhanahu wataala. Don haka su kafirai babu maganar nasara tare da su. Sai Allah ya ce:
أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم دمر الله عليهم وللكافرين أمثالها.
Wannan misali ne Allah ya bayar ga mutanen Makka. Nan misali ne ga mutanen Makka. Afalam yasiru fil ardi, shin ba sa tafiya a doron ƙasa? Zaka ga maganar kamar tambaya ce, alhali kuma Allah yana tabbatar da abin da suke yi ne. Afalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim. Mutanen Makka suna tafiya, suna tafiya ila Sham, fayarawna nikmatallahi allati ahallaha bi ahli hijrin. Mutanen Makka suna tafiya Sham, arewa. Saboda haka ba za ka je Sham ba sai ka ratsa ta gidajen Samudawa. Za ka ga gidajen Samudawa, ga gidaje ba mutane. Duk tafiyar da mutanen Makka za su yi, in dai za su tafi Sham, sai sun ratsa ta biranen Samudawa, wanda shi ake kira ahlul hijiri. Shi yasa Allah ya saukar da wata sura musamman, Suratul Hijiri, saboda bayani game da mutanen Samudawa, wannan ƙasan. Sannan idan aka yi magana waɗanda ke tafiya Yaman, ya rauna fi safarihim ila Yaman, idan Larabawa sun tafi Yaman, mutanen Makka, nan ma Allah bai bar su ba. Me ya faru da su? Sai Allah ya ba da amsa: dammara Allahu alaihim. Dammara Allahu bi ma'ana ahlakahu, Allah ya hallaka su. Abin da yasa Allah ya kawo kalmar dammara, saboda babu ragowar ɗan adam. Idan Allah ya hallaka mutane, misali Samudawa, Allah ya hallaka su, an kawo kalmar dammara. Dalili kuwa saboda ba a bar namiji ba, ba a bar mace ba, ba a bar babba ba, ba a bar yaro ba, ba a bar kowa ba. Allah ya hallaka su, saboda haka ba su da ragowa a duniya gaba ɗaya. Idan ka dawo mutanen Saba'i, su ma abin da ya faru da su kenan. To sai Allah ya ce kar ku ɗauka an daina, walil kafirina amsaluha. Kafirai na yanzu suna da kwatankwacin wannan ukubar. Wato Allah bai daina hallaka mutanen ba in dai su daina wannan mummunar aikin ba. Idan sun kafirce, to akwai azabar Allah tana jira. Sai ya ce zalika.
ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم.
Zalika bi anna Allah maula alladhina amanu. Zaka ce, "Ah, me yasa Allah ke ba da nasara ga mu'mine, kafirai kuma babu nasara?" Sai Allah ya ce eh, saboda Allah shi ke jibintar al'amarin masu imani. Allah ne yake jibinta, kuma haka din ne. Misali, shi musulmi idan ka dubi rayuwarsa, aurensa yanda Allah ya ce a yi shi yake yi, haihuwarsa yanda Allah ya ce a yi shi yake yi, samun shi, rashinsa, kai mutuwarsa, gawarsa ma yanda Allah ya ce a yi shi ake yi. Ashe kaga Allah shi ne majibincin masu imani. Kai rayuwarka gaba ɗaya Allah ne. Duk sa'ilin da musulmi zai aikata wannan, sai ka ga yana neman malami, don Allah mai hukuncin kaza, kar a samu kuskure, saboda yana tsoron ya jawo ma kansa fushin Allah. To tunda musulmi ya zama rayuwarsa gaba ɗaya ya jibinci Allah, to sai Allah ya zama ya jibince shi. Zalika bi anna Allah maula alladhina amanu wa anna al-kafirina, amma kafirai fa, sai Allah ya ce la maula lahum, ai babu mai taimako gare su. Kuma gaskiya ne, kar ka ɗauka wai an faɗa saboda Allah yana wofintar da al'amarin kafirci, ba haka ba ne. Idan aka ce kafirai babu mai taimakon su, gaskiya ne. Wato kafiri da kake gani ba shi da wani masoyi, ba abin da ke zuciya, ba abin da yake so illa manufarsa. Saboda haka yasa babu, in kaga kafiri ya ce yana yaƙi don addini, ƙarya yake, ba don addini yake ba. Kafirai ba sa yaƙi don addini, suna yaƙi don manufa ne. Abin da yasa Allah ya ce wa annal kafirina la maula lahum, kafirai babu mai jibintan su, wannan gaskiya ne. Don haka yasa in kaga wata ƙasa ta kafirai cikin manyan ƙasashen nan ta yi tsaye ana yaƙi, kar ka ɗauka wai addini ne, ba addini ba ne, manufa ce take da ita, tana son ta cimma wannan manufan. Da ta cin masa, shikenan an gama yaƙi, an gama yaƙi da ta cimma wannan manufar. A suratul hajji aya ta 38, Allah madaukake ce inna Allah yudafi'u anil ladina amanu. Allah yana ba da kariya ga masu imani. Kaga ba ma wai sai an tafi yaƙi ba, domin wannan aya ta suratul Muhammad tana gaya mana nasarar da musulmi yake samu idan an tsaya a yaƙi. To waccan aya ta suratul hajji tana gaya mana kariyar da musulmi yake samu ba a ma je yaƙin ba. Allah yana ba da kariya ga muminai. Inna Allah yudafi'u anil ladina amanu. Don haka a yau zaman da muke, wallahi da mun san taimakon da Allah ya mana, babu shakka da mun gane babu waɗanda ke da nasara a rayuwarsu kamar mu. Allah ya mana taimako mai yawan gaske, amma ba za mu gane ba. Amma ya faɗa mana cikin Alƙur'ani, yudafi'u anil ladina amanu. Allah yana ba da kariya ga masu imani. Yake cewa wa inna Allah ko?
يلا لا بكل
Inna Allah wa la yuhibbu man kana la yuhibbu kulla khawanin kafur. Allah bai san mai, baya son mai yawan ha'inci, Allah baya son mai yawan butulci. Saboda haka Allah yana ba da kariya ga masu imani. Allah ka ƙara mana kariyarka. Anan Ibnu Kasir yake cewa yukhbiru Allah ta'ala, Allah yana ba mu labari ne a wannan aya ta 38 ta suratul hajji, annahu yadfa'u an ibadihi, Allah yana ba da kariya ga bayinsa. Suwaye? Allazina tawakkalu alaihi, waɗanda suka dogara da shi. Duk mutanen da suka dogara da Allah, to Allah yana ba su kariya. Saboda haka kar mu yarda mu yi watsi da Allah. Duk sa'ilin da damuwa ta zo, mu riƙe alqunut, domin da kake ganin alqunut, babu wani sababi wanda wani musulmi zai riƙe wanda zai kawo mar taimakon Allah idan ya shiga tashin hankali kamar alqunut. Idan muka riƙe alqunut, Babu shakka muna samun kariyar Allah, don abin da Ibn Kasir ya faɗa kenan, matuƙar mutane sun dogara ga Allah, wa anabu ilaihi, matuƙar mutane sun koma ga Allah. Idan ka duba zamanin da, idan aka ce annoba ta auku ko wata musiba ta auku a gari, zaka ga sarakuna suna cewa to a rufe gidajen karuwai. A zamanin da, ina inda ake caca, a je a rufe wuraren, ina gidajen giya a kukkulle. Wallahi gaskiya ne. Shi yasa Ibnu Kasir ya ce ka'idar da yasa musulmai ke samun taimakon Allah, na ɗaya tawakkali, na biyu al'inaba, anabu ilaihi sharral ashrari wa kaidal fujjari. Mun miƙa damuwarmu ga Allah game da makircin makiya. To idan za mu miƙa damuwarmu ga Allah akan makircin makiya, ai kaga sai mun tabbata masoyan Allah. Wa yahfazuhum, to sai Allah ya ba mu tsaronsa. Amma ya zama kuna neman taimakon Allah, ga gidajen karuwai, ga wajajen yan caca, ga gidajen giya, ana sabon Allah dare da rana a fili, ba ma a ɓoye ba. To wani taimako kuke nema wurin Allah? Shi Allah yana jibintar masu imani ne. Zalika bi anna Allah maulal lazina amanu. Ya faɗa mana ko? Allah mai jibintar waɗanda suka yi imani ne. Sai ya zamanto ba ku da wannan imani. To ya za a yi ka samu taimakon Allah? Sai Ibn Kasir ya ce idan har musulmai suka yi tawakkali ga Allah, sannan suka koma ga Allah, shine al-inaba, tawakkalu alaihi wa anabu ilaihi, musulmai suka dawo ga Allah. Don haka in musiba ta shigo sai a ce jama'a mu koma ga Allah. Abinda ake nufi mu tuba ga Allah, mu daina laifukan da muke yi. To da zaran hakan ya tabbata, sai Ibnu Kasir ya ce yakla'uhum, yakla'uhum, Allah zai dawo da tsaronsa ga muminai, wa yansurhum, idan ma faɗa ne Allah zai ba da nasararsa ga musulmai. Sai ya ce ai Allah ya faɗa a suratul Zumar aya ta 36, alaysa Allahu bikafin abdahu, ashe Allah bai ishi bawansa ba? Yace in ka je suratul Baqara aya ta 257, Allah ya ce Allahu waliyul ladzina amanu, Allah shine mai jibintar waɗanda suka yi imani, yukhrijuhum min zulumati ila nur. In ka dawo suratul Talaqi, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu, duk wanda ya dogara da Allah to Allah ya isan masa. Inna Allah balighu amrihi qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadara. Wannan ya nuna cewar taimakon Allah yana kasancewa ne ga masu imani. Don haka sai mu riƙa duba imanin mu saboda waɗannan sharuɗa da Allah maɗaukaki ya faɗa. Mu ci gaba, ya ce inna Allah yadkhulu
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم.
To sai Allah maɗaukaki ya gaya mana ma ƙarshen nasara gaba ɗayanta. Don ana maganar nasarar duniya ne, sai Allah ya ce to ai banda ma nasarar duniya, muminai suna da na lahira. Banda ma nasarar da Allah zai ba su a duniya, kuma suna da wata nasara a lahira. Inna Allah yudkhilu alladhina amanu, Allah zai shigar da waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, waɗanda suka yi ayyuka ingantattu, jannatin tajri min tahtiha al-anharu. Allah zai shigar da masu imani gidajen aljanna waɗanda ƙoramu ke gudana a ƙarƙashin su. Abinda manzon Allah ya faɗa, da yake Allah ya nuna aljanna ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzon Allah ya shiga aljanna, kuma Allah ya nuna mar dalilin da yasa al'ummarsa suke shiga aljanna. Wallahi manzon Allah ya yi bayani, ya ce al'umma ta mafi yawa dalilin shigansu aljanna musiba ce. Saboda zaka ga da yawa kisa ake, zaka ga an kashe ka babu dalili. Kai kana ganin kayi asara, babu asara. Da yawa mutane suna ganin wanda aka kashe shi musulmi a nan duniya ai ya taɓe, bai taɓe ba. Babban nasara gare ka shine Allah ya sa aljanna ta zama makomarka. Don haka yasa duk musibun da ke aukuwa arewa, zahiri duniya tana ganin ai musulmi ya shiga cikin wani hali, kuma wallahi a baɗini kyautar Allah ne. Mu muna gani musiba ta yi yawa, babu shakka musiba ba ta da daɗi, Allah karɓa mu da ita, saboda tana raba mutum da imani, babu mai son ta. Amma shi kuma Allah kyauta ce yawa al'ummar musulmai Su samu hanya ta shiga aljanna a cikin sauƙi. Don haka yasa zaka ga yaƙe-yaƙe, ta'addanci, fitintinu ire-ire da yawa ba su aukuwa a wajen kafirai sai wajen musulmai. Me yasa? Saboda Allah yana son ƙarshen musulmi yayi kyau fiye da farkonsa, ya zama lahira ka tafi kyau. Shi yasa Allah yake mana wannan kamar kwantar da hankali ne, saboda ita wannan sura tana magana ne akan yaƙi. An tsaya yaƙi tsakanin musulmi da kafiri, kafiri ya ci galaba na zahiri, sai Allah yake nuna ba nasara ga kafiri, nasarar ta waye? Ta mumini ne. Inna Allah yudkhilu alladhina amanu wa amilus salihati, idan aka yi yaƙi musulmai suka mutu, Allah yana shigar da su jannatin tajri min tahtiha al-anharu. Ka duba dai iya ƙwarewar halitta ta Allah, babu wanda ya kai Allah ƙwarewar halitta, babu shi. Amma Allah bai yarda ya saka mu musulmi da wani abu banda gidan aljanna. Wato da a ce akwai ni'imar da tafi aljanna, to wallahi da Allah ya ba mu, amma babu ita. Saboda haka yasa kaga Allah yake cewa faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faza. Duk wanda ya zama aljanna ce makomarsa, Allah ya ce wannan mutum yayi babban rabo. Babu rabo da ya wuce a ce aljanna ta zama makomarka. Saboda haka duk wanda aka kashe shi a ta'addanci, a yaƙi, a musibu, kai masa fatan alheri, ka masa fatan Allah ya dace ya karɓi wannan shahada tashi, ya sa makomarsa ita ce aljanna. Yace kafirai fa, ya ce kafiri a duniya idan ya ci nasara, ya ce to ka dubi nasara, goyi mai nasara, ya tamatta'una shine a more rayuwar duniya ko, wa ya'kuluna, kuma ai ta cin abinci, kuma wannan cin abincin ma ba irin na mutanen ƙwarai ba, kama ta'kulul an'am, yanda dabbobi suke cin abinci haka za kafiri yana cin abinci. Sai Allah ya ce ina cewa nan shine moriyarsu, a ji daɗin duniya saboda an yi nasara a yaƙi, a ci abin da ake so, a sha abin da ake so. Sai Allah ya ce a ƙarshe me zai faru? Wannaru maswallahum, wuta ce makoma gare su. Wato duk wannan daɗin, wallahi in kafiri ya mutu, to magana daɗi ya ƙare, musiba ce gabansa har tashin wato har abada, har zuwa lokacin da Allah subhanahu wata'ala zai tada mu a kiyama a hisabi, sannan kuma kafiri ya shiga musibar da ta fita da. Mun ba da misali da wannan aya a karatun al'adabul mufrad, darasi na 283, haka nan tafsirin suratu Ali Imran aya ta 120, da tafsirin suratu Tauba aya ta 6, da karatun Bulugul Maram darasin 87 da darasin 402. Mun karanta hadisin Abu Huraira game da wannan aya, don ita wannan aya tana da wani ilimi da take karantar da mu. Hadisin Abu Huraira ya ba mu labari, kharajat khailun li rasulillah wato sojojin Annabi sallallahu alaihi wasallam sun taɓa tafiya yaƙi.
sallallahu alaihi wasallam,
Waɗannan sojoji da suka tafi yaƙi, babu Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da su, ƙibala najadin, kuma sun tafi ne ta nahiyar gabas. To da suka tafi yaƙin, ana cewa a littafin tarihi kamar da malamai suke bayyana, idan an ce yankin Najad ismun khasun lima duna Hijaz mimma yalil Iraq, wanda shine gabas. Wato Annabi ya tura waɗannan mayaka ta gabacin duniya a watan Al-Muharram shekara ta 6, watan Al-Muharram a shekara ta 6 sun tafi yaƙi. Na'am, Annabi baya cikin wannan tafiyar da aka yi ba, ma suna dawowa sai suka yi kicibis da wani mutum, babban mutum ne, rajulan min Bani Hanifa, wani mutum ne daga kabilar Banu Hanifa. La yash'uruna man huwa, su sahabbai ba san waye ba, hatta atau bihi Rasulullah, suna dawowa suka ga wannan kafiri suka kama shi, suka kama shi, wato ya zama ribar kafa kenan. Dama an tafi yaƙi ne ba a yaƙin ba, suna dawowa suka haɗu da wannan kafiri aka kama shi. Ana zuwa Madina suka zo suka ce, ya Rasulullah, wannan yaƙi dai ga abin da ya faru, to amma mun samu wani mutum a hanya muka kama. Da manzon Allah ya zo ya dube shi sai ya ce, atadruna man akhastum, ko kun san waye kuka kamo kuwa? Sai manzon Allah ya ce, hadha Sumamatu bin Usalin, wannan mutum shine Sumamatu bin Usalin al-Hanafi, sarki ne, Shugaba ne na kabila mai zaman kanta. Saboda haka sai manzon Allah ya ce ahsinu isaruhu, don haka ku kyautata tsaronsa. Saboda annabi yana girmama mutum idan mutumin nan shugaba ne, ko da kuwa na mutumin kafiri ne. Annabi yana girmama shugabanci ko da kuwa shugabancin na kafirai. Don haka lokacin da suka zo da wannan mutumin, da annabi ya ga shugaba ne, sai manzon Allah ya ce ku daraja shi, kar ku wulaƙanta shi. Sayyidu ahlil yamama, duk ƙasar gabas gaba ɗaya babu mutumin da ya fi wannan mutumin ƙarfi. Gaba ɗaya larabawan da suke gabas, wato shine ake kira yankin al-yamama, babu mutanen da suka kai wannan sarki ƙarfi. Faraja Rasulullahi ila ahli, saboda haka sai manzo Allah ya koma gida. Da ya je gida din ma haka ya gaya wa iyalansa, ya ce to an yi fa wani babban bako, an kamo wani babban kafiri, don haka abin da nake so da ku, ijma'u ma kana indakum min ta'amin, duk wani abinci mai kyau da kuke da shi ku tattaro a kai ma wannan mutumin. Ka duba halin manzon Allah, an kamo kafiri ne fa, kuma mai mulki mai matsayi, ai kaga inda kafirai sai a wulaƙanta shi, amma manzon Allah sai ya ki, ya tafi ga iyalansa yana neman ragowar abinci ma a kama wannan mutumin. Fa ba'athu bihi ilai, saboda haka suka aiko abinci. Da sahabbai suka ji labari, kowa sai yana girmama shi, saboda sahabbai suna ƙoƙarin kwaikwayon manzon Allah. Idan sun ga annabi ya aikata abu, to za ga su ma suna yi. Don haka kowa sai ya girka abinci sai ya kama wannan bako. Kuma gashi shi mutum ɗaya ne, ga abincin gidan manzon Allah, ga na sahabbai, kawowa ake kuma abinci mai daɗi. To wannan sarki sai ya ga an girmama shi, kamar da Abu Hurairah yake faɗa, ya ce wa amara bilik hatihi an yi guda alaihi biha wa yurahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da raƙuma. Waɗannan raƙuma suna shayarwa, saboda haka ana tatsan madara. Sai manzon Allah ya ba da umarni ya ce waɗannan raƙuma a tatsi madara duk safiya a kawo ma baƙon nan, haka nan kuma duk yammaci a tatsa a kawo mishi. To duk sa'ilin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu lokaci sai ya taho kusa da wannan sarkin. Gashi an ɗaura sarki, ba wai an ba shi ɗaki ba ne da liyafa da gado da komi, a'a, an ɗaure shi amma yana ganin girmamawa, ana kawo mar abinci. To manzo Allah sai ya sa da yake a masallaci ne, idan annabi ya zo kusa da shi sai ya ce aslim ya Sumama, ya kai Sumama, ka musulunta. Annabi ya gaya mar haka, sai ya ce iha ya Muhammad, ya ce haka ne ya kai Muhammad, in taqtul taqtul zadamin, inda za ka kashe ni to fa ka kashe mai jini, wa in turid alfida'a fasal ma shi ita, idan kana son fansa ne faɗi yawan dukiyar da kake so, zan sa a biya in fanshi kaina. To sai zama annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya wuce shi, bai ce mar komai ba. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake dawowa haka zai faɗa. Me yasa yake cewa in ka kashe ni ka kashe mai jini? Wato yana nufin da akwai fassara da malaman hadisi suka yi da yawa game da wannan, amma zahiri abin da yake nuna wa manzon Allah, in ka sa aka kashe ni to fa an kashe wani babban mutum, jini na yana da kima saboda ni mai sarauta ne, kuma inda za ka nemi in fanshi kaina to komai yawan dukiyar da ka sa za a iya bayarwa. Ana nan annabi in ya zo wucewa sai ya faɗi haka. Manzon Allah bai daina latsa shi yana neman ya musulunta ba. Aslim ya Sumama, shi kuma haka zai ba da amsa ga manzon Allah, haka zai gaya ma annabi irin wannan abin da ya faɗa masa a jiya, haka zai faɗa a yau, gobe ma idan annabi ya taho haka zai gaya mar. To sai da aka samu lokaci, annabi sallallahu alaihi wasallam da ya taho sai ya ce masahabbai atliqu Sumama, ku sake shi, ku kunce shi, ku bar shi ya tafi sa. Kaga bayan annabi ya cimma manufarsa. Me manufar manzon Allah? Annabi ya bar shi a daure ba dan a wahal da shi ba ne, saboda ya ga addinin da idonsa, ba wai labari da ake kai mar ba. Kaga kenan kuma aka daure shi a masallaci, za a zo a kira sallar asuba, a zo a kira la'asar, a kira magariba, a kira isha, yana ganin yanda ake sallah ba irin yadda kafirai suke yi ba. Zai gani za a yi alwala, ya ga mutane masu tsafta, masu tsarki. Kaga annabi yana son wannan tunanin ya dasu a ransa, kuma abin da ya faru kenan. Sannan annabi yana so ya nuna mar kirkin musulmi, musulmi baya kiyayya.
Sai akan kiyayya ta Allah subhanahu wataala, ba wai saboda kiyayyar zuciya ba. Da manzon Allah ya tabbata ya samu darasin, annabi sai ya ce ku sake shi, ku bar shi ya tafiyarsa. Ka gani, babu wanda ya kai manzon Allah ilimi.
صلى الله عليه وسلم.
Annabi ya ce ku sake shi ya tafiyarsa kawai. Falamma atlaquhu, to da suka sake shi, to dama inda makabartar Albaqi'u take a yanzu, a zamanin da akwai rafi, a zamanin manzon Allah akwai rafi, kuma har yanzu akwai wannan fadama din. To da suka sake shi sai ya tafi wannan fadama, fatatahhara, yayi wanka. Wato kaga yan kwanakin da yayi har ya gane musulunci addinin masu tsafta ne, bai kamata ma ya karɓi addini yana kazami ba. To bai ma jira wai sai an gaya mar yayi wanka ba, sai da ya tafi wannan rafin yayi wanka. Bayan yayi wanka, yadda Abu Hurairah ya ce fa ahsana tuhurahu, ya kyautata wankan, ya canza kaya, ya sanya masu tsafta. Kaga ya samu ilimi. Da ya zo, summa aqbala ila nabi sallallahu alaihi wasallam. Dama a masallaci ne, annabi ya ce ku sake shi, ya tafi sai yayi wanka sai ya dawo. Manzo Allah yana zaune da sahabbai, sai ga Sumama ya sake dawowa. Yana isowa ga manzon Allah sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Bayan ya musulunta, wannan riwaya guda ne. Akwai riwaya da ta nuna ma kafin ya musulunta din, saboda tsabar gaggawa da ya zo sai ya wuce masallacin sai kama nafila. Wato sai da yayi ma tahiyyatul masjidi, sai da yayi tahiyyatul masjid sannan ya so ga manzon Allah. Shine lokacin da yake tahiyyatul masjid sai manzon Allah ya ce laqad hasuna islamu afikum, ce ai lalle musuluncin dan uwanku da yayi kyau. Kafin ya musulunta ma yake nafila. To da ya dawo ya musulunta, wallahi duk sahabban manzon Allah a garin Madina sai farin ciki ake, saboda sun san darajar wanda ya musulunta din, babban mutum ne, sarki ne. To shine Abu Hurairah ya ce da yamma ta yi, falamma amsa ja'uhu bima kanu ya'tunahu min at-ta'am. Dama ai ana ta kawo abinci tun ranar da manzon Allah ya ce ai mai liyafa a kyautata. To da in an kawo abincin nan, in ka ga yanda yake ci, kusan abincin nan kaɗan za a ɗauke, duk abincin da aka kawo zai cinye. Yanzu ranan ya musulunta da yamma sai aka sake kawo abinci fiye ma da na da, saboda ai yanzu musulmi ne, kaga za a sauƙi bako ne. An kawo abincin, falam yanal minhu illa qalila, amma sai zama kaɗan ya ci kawai sai ya ji ya ƙoshi. Ya ci kaɗan sai ya ƙoshi. Saboda haka kowa ya zo sai ya ɗauki abincinsa yanda aka yi, sai wani sai ga an ɗan tsakura ko dai loma ɗaya. Sai mutane suka samu damuwa, suka zo suka samu annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai ya rasulullah, wani abu mun yi mamakin sa. Mutumin nan tunda aka ɗaure shi, abinci in mun kawo kaɗan muke ɗauka, amma yau mutumin nan da ya musulunta kaɗan ya ci. Sai manzo Allah ya ce mimma ta'jabuna, me kuke mamaki? Sai manzo Allah ya ce amina rajulin akala awwalan nahari fi mi'in kafirin, mutumin da da safe da kuka bashi abin karyawa ya karya ne da hanjin kafiri, da safe yana da hanjin kafiri. Wa akala akhiran nahari fi mi'an muslimin, amma da yamma fa ya riga ya musulunta, da kuka kawo mar abinci yana cin abinci ne da hanjin musulmi. Ashe kenan cin abincin kafiri daban ne da na musulmi. Abinda annabi yake nuna mana kenan. Sai manzon Allah ya ce innal kafira ya'kulu fi sab'ati am'a'in, kafiri yana cin abinci ne a hanji bakwai. Wa innal muslima ya'kulu fi mi'an wahidan, amma musulmi yana cin abinci ne a hanji ɗaya. Wato kamar manzon Allah yana nufin musulmi yana cika hanji ɗaya ne, shi kuma kafiri yana cika hanji bakwai. Kenan cin kafiri ya ninka cin musulmi sau bakwai. To wannan annabi ya faɗa ne a lokacin da ya musulunta, don haka yasa sahabbai suke mamaki. A dalilin haka ake cewa ai shi musulmi gaba ɗaya cin abincinsa ba shi da yawa inda za a kwatanta da yadda kafiri yake ci. Kuma wannan labarin yana Sahih Bukhari, yana Sahihul Bukhari a wurare daban-daban. Akwai inda al-Imam Bukhari yayi babi, babul iktisali idza aslama, idan mutum ya musulunta zai yi wanka. Shine sai ba da labarin Sumamata bin Usal, saboda ya nuna cewa lallai ana wanka idan an musulunta, ana wanka a zamanin manzon Allah. Al-Imam Bukhari sai ba da misali da wannan labari, Ya sake kawo shi a babu rabtil asiri fil masjidi, ana ɗaure kafiri a masallaci a zamanin manzon Allah. Me yasa ake haka? Saboda kafirin ya ga yanda ake addini. Hadisin yana Sahihu Muslim, babul asir wa habsihi wa jawazil manni alaihi, hadisin 1764. Wannan ya tabbata babu shakka wa shine abin da annabi yake mana misali da yanayin cin abincin musulmi, wato akwai bambanci da cin abincin kafiri. Kuma haka a karatun Ashifa mun kawo bayanin da Alqadi Iyad ya bayar, wanda ya zo a darasi na 52. Alqadi Iyad sai ya kawo mana hadisin Al-Miqdam bin Ma'di Karib, saboda ya nuna maka cin abincin musulmi ba irin cin abincin kafiri ba ne. Ya ce inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, abin da manzon Allah ya faɗa, annabi ya ce ma mala'a Ibnu adama wi'aan sharran min batnihi. Manzon Allah ya ce ɗan adam bai taɓa cika wata jaka wanda cika ta yake zama sharri kamar tumbinsa ba. Duk wata jaka da zaka cika to baya zama sharri kamar inda zaka cika jakan da Allah ya baka, wato shi tumbi wanda yake cikinka. To wannan kalma da annabi ya faɗa sharran, cika wannan tumbin sharri ne, in ji manzon Allah. Kaga ya gwada cewa ƙoshi yana zama haramun, ƙoshi ya kai ya wuce iyaka yana zama haramun. Kuma abin da annabi ya faɗa kenan a ƙarshen wannan hadisi, inna sulbahu, in dai aka samu ƴan lomomi kaɗan, kaga annabi bai ce wai malmala da yawa, sai ce lomomi, wato lomar ma kar ta wuce ɗaya, biyu, uku, to shikenan ya wadata. Idan aka samu ƴan kaɗan, annabi bai ce guda uku ba, sai ya ce yuqimna sulbahu, gwargwadon yanda za ka samu lafiya, samu numfashi. Wato duk abin da zai sa musulmi ya ci abinci kaje yana haki, to babu shakka ya kai haramun. In ka dubi sharhin da aka yi ma wannan hadisi, kamar littafin Aunul Ma'bud sharhin Sunan Abi Dawud, yana juz'i mi kaɗan, kamar yadda shi manzon Allah ya zaɓa, kuma shine abincin manzon Allah. Annabi ya samu ƴan laumomi kaɗan ya ci kenan, ba wai zama yake yayi ta ci ba. To sai annabi ya ce idan kuwa ya zama larura sai ka yi ta cin abinci, falyakul fi sulusi batnihi, saboda ka sai ka kasa cikin ka kashi uku, wa yada'u sulusal akhira lil ma'i wa sulusu lin nafasi, ka bar kashi guda saboda abinci, kashi guda saboda abin sha, kashi guda saboda numfashinka. In ka dubi littafin Tuhfatul Ahwazi kam abin da malamin ya faɗa ya ce ya harumul aklu fawqa shaba'i, saboda wancan hadisin na manzon Allah kuma ya inganta. Hadisin yana Sahihu Tirmidhi hadisi na 2380, yana Sahihu Jami'i Sagir hadisi na 5600, bi qillatil akali, wanda dama al'adar Larabawa ne, ana yabawa mutum idan bayi da yawan cin abinci. Idan kana da yawan cin abinci to kana da abun kushe. Da annabi ya taho sai ya tabbatar da wannan. Hatta littafin Sharhu Risala wanda ake kira littafin Sharhu Risala wanda ake kira Alfawakihud Dawani, in ka duba zaka ga bayanin al-Imam an-Nafrawi, yana juz'i na 2 shafin 317, ya ce nauyin jiki wa huwa yurisul kasala, wanda nauyin jikin shi yake samar da kasala anil ibada, ke zama ba ka ma son ka tashi don ka samu bautar Allah. To inda zaka dawo ka hada da wannan ayar da muka karanta, zaka gane ashe dai cin abinci yana da bambanci a tsakanin cin abincin musulmi da kuma na kafiri. Don abin da Allah madaukake ya faɗa kenan a wannan sura. Allah subhanahu wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت.